Alhamdulillah Sheikh, ya ƙoƙari kuma.
To alhamdulillah.
To masha Allah. Malam, wato shi Makari dole ya faɗa haka, ya ce shi menene, wai shi inuwa ne ko inuwa menene, wato sarkin zilliya kenan.
Eh, inuwarsa ake gani.
Eh, mutanen shi yake ma haka. Fara mutanen shi yake ma haka, su ne sai yi musu magana sai su kasa gane abin da yake ni, ya sa su a cikin rudani. Amma ba wai da mutane yake ba, duk da dai na san yadda ya koro magana yana nufin Ahlus sunna ne suka mishi wannan, suke wannan magana. To ba haka ba ne. Makari, kai kanka ga ka san in ya ɗauko magana fa malam baya zuwa straight ba, sai dai ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan, da can ya bi da abu kuma da ya zama ilimi, kamar da abun nan da ka abubuwa guda uku da ka saka ɗin nan, wanda ai mu mun ga karatun da ka tashi wannan baharu guda din canza. Na ga wannan program din da jimawa. Yawwa, to shi wato Makari dan zilliya ne, ba zai taɓa fitowa fili ya faɗa abu ba. Duk kuma abin da ya fito fili ya faɗa, ɗaliban ilimi suka bar gyara, zaka ga ko dai ya koma ya ƙara faɗan wata magana, ko kuma ya ƙi magana ya sa mutanen shi a cikin ruɗani. Haka yake.
Ya ce Ku kun kasa kama shi a makasa.
Haka yake. Wallahi da mutanen ke yake malam, su ne ke ruɗa.
Allah ya kyauta. To dai yanzu ga ai makasa guda uku.
Ai ya sani, ai ya san fa da wayannan karatu kai ba, wallahi san da. Sannan kuma me ma na wani an kasa kama shi a makasa, me sila yin wannan magana, sila yin wannan magana, wannan tambaya da ya ce wai masu kuɗi sun fushi, ya ba da akan wai dan mutum ya je auren menene ce ba na mutuwa ba. Akan wannan ne fa shi ta sa ta kawo ya zo yi wannan magana, saboda daga baya ai ya zo ya wani bayani kuma daban. To gan kar ake ganin ka, wallahi malam, duk abin da ya faɗa in na ilimi in aka zo aka yi mishi ca, sai to yi wata dabara. To shi yana ganin wata dabaran da yayi bayan wannan magana da ya sha, ai ba yi kuskure ne ka yi abu, akwai abu ne wanda akwai shi a cikin karatu, amma aka ce bai kamata ka fito fili ka faɗa shi abin da jama'a haka sai ka an tarke ka tambaya wannan sa. To ma abin an mishi tambaya can ya ba da ansa, me ya kama cikin duniya kuma?
Kai, Allah ya kyauta. Allah ya sa mu da a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba. Zan je kan topic saboda ta'ahuri da na samu saboda wani sababi da ya gifta. Ina neman wa'insu bidiyoyi ne, shi yasa kuka ga na yi wannan ta'ahuri. Bisa ƙa'ida ta bana so in zo in zauna da sunan zan wa wani raddi ko zan masa gyara ban danna an ji abin da ya faɗi ba, ya saɓa wa ƙa'ida ta gaskiya. To wannan yasa na tafi neman wa'insu bidiyoyi, kuma cikin ikon Allah na samo su. Shi yasa da Allah ku yi haƙuri na an sanar da karatu ƙarfe 10, sa'annan kuma an ɗara ƙarfe 10. Ku yi haƙuri da Allah. Wannan karatu raddi ne zuwa ga Prof Ibrahim Makari. Kamar yadda ka gani. Zan danna, ya ce wai wani malami ya ce masa wai illar su da wannan Prof Ibrahim Makarin har yanzu suna so su kama shi a makasa. Wai amma in sun kama gurin da suke kamawa sai su ga ko ya kubce ko ba makasa ba ne. To gaskiya wannan malami in ma wanda bai san abin da yake ba ko wanda baya bibiya irin ka kenan, kuma yayi hukunci akan abin da bai sani ba, ya ce baya bibiya yayi hukunci, ko kuma irin malaman da ba su san ma inda suka dosa ba, ba sa gane abubuwa, shine zai furta wannan kalmar. Amma duk malamin da ya san abin da yake bibiya, wallahi Prof Ibrahim Makari ka jima gurare da yawa, ni karan kaina Alkanawi na kama ka a makasa ya fi a irga wallahi. Amma zan haska ma yanzu zaka gani, kuma zan buɗe layi za kuma ku gani wannan kamun wanda na yi ma shi a baya. Kawai zan ɗan yi waiwaye a dan tafiya ne na haska. Na tabbata Babu ɗan ɗariƙar da mace ta haife shi zai zo ya ƙwace ka akan wannan makasar. Wallahi babu. In kuma akwai, in na gama zan buɗe layi. Shi yasa to da kace wani malami wai ya faɗi ana so a kama ka a makasa, wai an kasa, sai na ji dariya. Na ce to in ma malami ne wanda bai ma san abin da yake ba, ko wanda baya bibiyan abin da ake yi, kuma yana so sai ya yi hukunci kan abu, in ma kuma ya faɗi haka ne saboda kwaɗayi, ya faɗi haka ne saboda ya samu wani abu a wajenka. Daka zan danna ku ji maganar da ya yi, sai mu koma, sai kuma in hasko wa'annan gurare, sannan sai in ba da dama kuma mu gani. Ku ɗan bari da Allah mu gani. Ku ɗan bari mu ji bayanin da yake. Allah sai ne dariya. Wai ana so a kama shi a makasa. Ai kawai abin da yake faruwa, ku 'yan ɗariƙa gaskiya akwai ƙarancin kunya tattare da ku. In ni ne nake irin kwaɓar da kuke, wallahi gobe ba zan sake mara ba. In ni ne nake irin shirman da kuke, wallahi gobe ban sake mara ba. Amma za ku yi yau, a gobe za ku mutu. To ka ji illar kenan. Ku tsaya ku ji abin da ya ce, sai mu duba.
Zakin rai da aka gaishe.
Sai nan mu ga kuma menene. Ku tsaya mu duba mu gani abin da ya ce kenan. Wai wani malami ya gaya masa. To malamin da bai san abin da yake yi ba ne, wanda ba ma ya bibiya kuma yana so sai ya yi hukunci, ko kuma kwaɗayayye ne, akwai wani abin da yake nema a wajenka. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ai ka jima da kamuwa, wallahi summa tallahi ka jima da kamuwa, prof, ka jima da kamuwa. Amma zan ɗan sa ma nan ka gani. Ku yi haƙuri da Allah, yanda na faɗi a bisa ƙa'ida ta. Abdurrahman, kana kira na, ina karatu. Tsaya.
Ce masa.
Assalamu alaikum Abdurrahman, ni ne na katse, ina karatu.
Ya ce mun wani malami ya ce masa, wallahi matsalar su da makarin nan, sun kasa kama shi har yanzu inda za su kashe, sun kasa kama shi a makasa. Duk inda suke kama sai sun kama, sai su ga wajen ba makasa ba ne. To ni ma ba na faɗa ba, na ce inuwar mu ne ake. Na ce sun kasa kama shi a makasa. Wallahi haka ya gaya mun da sati 2 bai. Ya ce wallahi wani babban malami ya faɗa mun wane ne. Ya ce babban matsalar mu da shi, mun kasa kama shi a makasa. Wai ya iya wai wayo ne, su suna ganin irin abubuwan da muke faɗi da muke aikata duk wayo ne. Mu ma muna da wasu munanan abubuwa da mun ki bari a gansu a kama mu. An gane? Allah ya ci gaba da kiyaye mu, Allah ya ci gaba da kare mana imanin mu, Allah ya yarda da mu, ya yarda da ayyukan mu. Ya ce mu wani malami ya ce masa, wallahi matsalar su da makarin nan, sun kasa kama shi har yanzu inda za su kashe, sun kasa kama shi a makasa. Duk inda suke kama sai sun kama, sai su ga wajen ba makasa ba ne. To ni ma ba na faɗa ba, na ce inuwar mu ne ake. Na ce sun kasa kama shi a makasa. Wallahi haka ya gaya mun da sati 2 bai. Ya ce wallahi wani babban malami ya faɗa mun wane ne. Ya ce babban matsalar mu da shi, mun kasa kama shi a makasa. Wai ya iya wai wayo ne, su suna ganin irin abubuwan da muke faɗi da muke aikata duk wayo ne. Mu ma muna da wasu munanan abubuwa da mun ki bari a gansu a kama mu. An gane? Allah ya ci gaba da kiyaye mu.
To, Prof Ibrahim Makari kenan. Mai abin dariya. Prof Ibrahim Makari kenan, mai abin dariya. To, ai karan kaina na kama ka a makasa ya fa irga. Kawai da yanda na faɗi, 'yan ɗariƙa ba su da kunya ne. Ba sa jin kunya. Yau za su ji kunya, a gobe za su ƙara sake mara. Saboda sun san mabiyansu jahilai ne, wawaye ne. Shi yasa. Amma tsayin ɗan haska ma.
Guraren da ni karan kaina na kama ka. Tsayin fara haska ma ka gani, Prof Ibrahim Makari. Tsayin fara haska ma guraren. Za ka tabbatar da abin da nake faɗi. Yanda dai na faɗi kawai, ka san 'yan ɗariƙu ne su, ba sa jin kunya. Ba sa jin kunya. Tsaya in fara da gidanka.
Mai faɗin wannan ba zai taɓa zama malami ba. Duk wanda ya faɗi wannan ba malami ba. In ma malami ne, san rai ya kara da zuciyar shi ya mai da shi makaho jahili. Duk da mai faɗin wannan ba zai taɓa zama malami ba. Duk wanda ya faɗi wannan ba malami ba. In ma malami ne, san rai ya kara da zuciyar shi ya mai da shi makaho jahili. Dan Allah, dan Allah, ka taɓa ganin ɗayansu wanda ya zauna ya ƙirga ragowar 72, ya ce 72 da ke wuta da kaza da kaza da kaza da kaza ne, su su ne na 73 yan aljanna? Ina masu tahaddi daga wannan mimbarin, ina tahaddi duk duniya, duk duniya sai ya fara yau, ba za ka sami ko ɗaya wanda ya zauna ya yi istiqsa'in 72 yan wuta ɗin ba, ya ce da kaza da kaza da kaza da kaza su ne 70.
Mu'tazila, ka ce duk duniya babu wanda ya lissafa 72, duk duniya babu ko. To gashi yace al-mu'tazila, yace akwai al-mu'tazila, yace al-qa'iluna bi anna al-ibada khariqu a'malihim. Yace akwai mu'tazila waɗanda suke cewa bayi su ne suke halittar ayyukansu. Yace wa yanfuna ru'yatal bari jalla wa ala, suna kore ganin Allah jalla wa ala. Yace wa hum, su mu'tazila ɗin nan, 20 firqa, yace su 20 ne. Za a fara lissafi mu'tazila, yace su 20 ne, tawaga tawaga, firka firka 20 ce. Yace wa shi'atu, yace akwai shi'a, yace al-mufarrituna fi mahabbati Ali radiyallahu anhu, wayanda suka ƙetare iyaka, suka yi guluwi game da son Sayyidina Ali. Sai yace wahum, su 22 firqatan, su kuma 22 ne. Wayancan ya ce 20 firqa, wayannan ya ce 22 firqa. Kaga wannan in ka haɗa ya zamanto 42 kenan. Ka ce ba wanda ya lissafa ko? Mu je zuwa. Yace wal murji'a, akwai murji'a, yace alqa'iluna, masu cewa bi annahu la tadurru ma'asiyatun ma'al imani, kama la yanfa'u, la tanfa'u ya kamata ya zamanto, kama la tanfa'u ma'al kufri ta'atun. Yace akwai almurji'a waɗanda suke cewa saɓan Allah ba ta cutarwa in dai akwai imani, kamar yadda ɗa'a ba ta amfanarwa tare da kafirci. Sai ya ce wahum, su kuma waɗannan khamsu firaqin, su biyan ne. Kaga can ya ce 20, nan ga 22, 42 kenan. Nan kuma ga murji'a, ya ce su biyan ne. Kaga in ka haɗa ya zamanto 40 da nawa? 47. Yace wal khawariju, akwai khawarij al mufarrituna fi bughdi Ali radiyallahu anhu, wa'anda suka wuce gona da iri gurin kin Sayyidina Ali, khawarij kenan. Yace al mukaffiratu lahu, wa'anda suke kafurta Sayyidina Ali, waliman aznaba kabiratan, da kuma wanda ya zakke wa babban zunubi. Yace wahum 20 firqa, su kuma su 20 ne. Kaga ka ce duk duniya ba wanda ya lissafa ko? Duk duniya, wannan cikin littafin Shehu Ibrahim fa kenan. Duk duniya ba wanda ya lissafa su, gashi ana lissafawa. Kaga can 20, 22, 5, nawa kenan? 47. Ga 20 kuma, ga 20 khawarij. Yace wahum 20 firqa, su kuma firqa 20 ne. To kaga in ka hada ya zamanto 60 da nawa kenan? 67. Yace wan najariya, akwai annajariya, yace almuwafiqatu Li ahli sunnati fi khalqi al-af'ali wal mu'tazila wa nafi sifati fi nafi al-kalami wa hum thalath firaqin. Yace akwai najjariya, an gane, waɗanda suka dace da ahli sunna fi khalqi al-af'al wal mu'tazila wa nafi sifati fi nafi al-kalam. Yace wa hum thalath firaqin, su kuma su uku ne. In muka haɗa can 67 ga uku, 67 ga uku, 70 kenan ko? An samu 70. Ka ce duk duniya ba wanda ai ya lissafa. Wal jabariya, Shehu ya ci gaba da kawo wannan magana yana nakalinta cikin littafin malaminka. Yace wal jabariya, akwai aljabariya, ya ce alqa'iluna bisal bil ikhtiyari anil abdi, waɗanda suke cewa ai bawa ba shi da zaɓi, an masa salbu, an cire masa zaɓi, ba shi da ikhtiyari. Yace wahum firqa, su ɗin firqa ɗaya ne. Kaga in aka lissafa can 70, nan guda ɗaya, jabariya kenan, su firqa ɗaya ne. In ka haɗa 71 kenan. Wal mushabbiha, akwai al mushabbiha, ya ce alladina yushabbihuna al haqqa bil khalqi, wa'anda suke kamanta Allah da halitta. Yace fil jismi, cikin jiki, wal hulul, da kuma hululi. Yace wahum firqa, su ma ɗin firqa ɗaya ne. Kaga can 71, nan 72, ka ce duk duniya ba wanda ya lissafa. To ba nan aka tsaya ba, ya ce aidan, kaga ya ce wahum firqa aidan, ya ce su ma dai firka ɗaya ne. Sai Shehu ya yi nakalin wannan magana gata, ya ce fatilka, to in ka tattara wa'ancan guda 72n da muka wannan muka lissafa, sai ce isnatani wa sab'una firqatan. Yace in ka tattara wa'ancan da muka lissafa gaba ɗaya, kai plus ɗinsu, ya ce za su baka 72, tawaga 72. Yace finnari, to duk suna wuta. Da ka ce ai cewa kai ai batattu, ai kace to wai ba cewa kai ai an samu wanda ya ce sauran suna cikin wuta ba. To gashi cikin littafin ka finnari, suna cikin wuta. Da ka ce ba wanda ya lissafa, to gashi an lissafa. Shi yasa nace babban abun kunya wallahi shine a samu wannan cikin littafin Shehu Ibrahim. Ya ishe ka abun kunya, pro. Wallahi da ma cikin wani littafin aka samu na waje ba na Shehu Ibrahim ba, abun kunyar wallahi zai zamanto ma da sauƙi. Amma babban abun kunya da tozarci a ce a samu kuma cikin gidanka, wato baka ma san gidanka ba, ballantana ma ka san gidan waɗansu. Shi yasa in ka zo kana magana akan Ahlus sunna sai mu ji kamar mai kuka. Sai kuma gashi Allah ya haska mana gidanka ma baka sani ba. Wannan fa a cikin littafin Shehu Ibrahim. Ka ce a'a, ai kana nufin cewa ba waɗanda ya ce 72n ɗan wuta ne, sai dai a ce waɗannan su ne suke kan shari'a, waɗannan su ne batattu. To a'a, gashi cikin littafin Shehu Ibrahim. Bayan ya gama lissafowa, ka ce ba wanda ya lissafa 72, bayan ya kawo su ya gama lissafa, sai ce fatilka, waɗancan da aka lissafa ma, ya ce isnatani wa sab'una firqatan, ya ce 72 kenan, tawaga 72, finnari, ya ce duk suna wuta. Ya lissafa su kuma ya ce suna wuta. Ka ce sai dai a lissafa a ce a waɗannan ne suke kan shiriya, waɗannan ne suke kan bata, amma ba a ce suna wuta ba. To finnari bayan an lissafa din. Sannan kuma sai ce wal firqatun najiya, ya ce kuma akwai tawaga marabauciya wacce ta rabauta, ba azaba, ba ta wuta. Sai ya ce wahum, su ne Ahlus sunnatul bayda, su ne Ahlus sunna, in ji Shehu Ibrahim, in ji Shehu Ibrahim. Shi yasa na ce wato ba a yi wa ilimi haka. Ka zo kana duk duniya Ba wanda ai ya lissafa, to an samu wanda ai ya lissafa. Da kuma ka ji bugu, a maimakon ka ce eh an kare ka da ilimi cikin gidanka.
Allah ya kyauta.
Kar kai girman kai, karɓi. Sai kuma ka fito magana fa da ita ka faɗi, sai ka ce wai ba ita wai ka ce ba, wai ai cewa kai babu wanda ya lissafa su ya ce ai suna wuta. To gashi cewa akai suna wuta ɗin gashi. Fatil kasnatani wa sab'una firqatan fin nari aka ce, bayan an gama lissafa su ɗin kenan. Sannan sai aka ce wal firqatun najiya hum ahli sunnatil bayda, ya ce intaha minhu, gashi cikin littafin Shehu Ibrahim. Shi yasa na rasa abin da kuke karantawa. To wannan yasa in suka girmama mutum suka kai shi wani matsayi, in ahli sunna yanzu sai ga a ashe wannan ma babu abin ma da ya sani. A ce a ai Imamu Malik kaza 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 shine, sai kaga abu simple, abu dan kaɗan, saboda su yan ɗariƙu ba karatu suke ba. Wallahi yanda ahli sunna suke karatu, su ba karatu suke ba. Shi yasa in mutum ya zo ko surutu zai yi ko tatsuniya zai, sai su kai shi dan wani matsayi. Ahli sunna da suke karatu su ne masa kallon jahili, su kuma su ne masa kallon Imamu Malik, saboda a garin makafi ne dole ai ya zama sarki. Amma da ya shigo garin masu ido ahli sunna, sai ga ashe wannan ma makawo ne shi ma mara
Dan Allah, dan Allah, ka taɓa ganin ɗayansu wanda ya zauna ya ƙirga ragowar 72? Ya ce 72 da ke wuta da kaza da kaza da kaza da kaza ne, su ne na 73 yan aljanna. Ina masu tahaddi daga wannan mimbarin, ina tahaddi duk duniya, duk duniya sai ya fara yau, ba za ka sami ko ɗaya wanda ya zauna ya istiqsa'in 72 yan wuta ɗin ba, ya ce da kaza da kaza da kaza da kaza su ne 72.
Mu'tazila ka ce duk.
Yanzu dan Allah, dan Allah Prof, yanzu kai da kake da irin wannan, dan Allah ka fito ka ringa cewa wai wani malami ya ce wai suna so su kama ka a makasa. Yanzu dan Allah ka zo ka ce duk duniya babu abu, dan Allah a same shi cikin littafin Shehu Ibrahim. Dan Allah bai ishe ka kunya ba? Dan Allah, dan Allah bai ishe ka kunya ba? Dan Allah wannan ba abun kunya ba ne? Dan Allah wannan ba makasa bace? Da Allah yana tambaya, wannan ba makasa bace ka ce duk duniya babu, ka ce a kawo kana tahaddi? Wannan fa na yi ma shi a baya ne fa, shi yasa nace waiwaye. Kuma wallahi ko yanzu ina da waɗanda zan ƙara ma sababbi, wallahi, wanda makasan da kake cewa makasan ne, kuma zan ƙara ma a wannan zaman, kuma kwanan nan kai wannan abu. Kawai kuna tara jahilai, ba dole ku ringa cika baki ba. Wallahi ina da wa'insu sababbi wallahi, kuma yanda kaga irin wa'annan wallahi haka suke. Shi yasa nace tsan dan fara koma ma baya. Kaga wannan maganar da yake cewa duk duniya babu, gata a cikin Kashiful Ilbas a an Faidatul Khatim Abil Abbas, ya ce duk duniya ba wanda ya lissafa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummarsa za su kasu kashi 73, ya ce 72 duk ƴan wuta ne, ɗaya ne ƴan aljanna. A ƙarƙashin wannan hadisin Prof Makari ya ce duk duniya babu malamin da ya lissafa ya ce da kaza da kaza da kaza da kaza su ne 72, kaza shi ne 71, ce duk duniya babu. Sai kuma gashi cikin littafin Shehu Ibrahim. Yanzu dan Allah akwai makasa da tafi wannan? Dan Allah akwai makashi? Yasa nace illa shine ku ba ku da kunya ƴan ɗariƙu. In yau kuka yi abu kuka ji kunya, a gobe kyamara za ku sa, saboda galibin masu bin ku wawaye ne. Galibin waɗanda suke muku biyayya ba karatu suke ba, jahilai ne, ba ma sa sanin inda aka dosa. Ka ce duk duniya, kuma gashi cikin littafin Shehu Ibrahim.
Sannan ka ce wai wani malami ya ce ba wai illarka shine wai ana so a kama ka a makasa, wai amma har yanzu an rasa kama ka a makasa. To na malamin ƙarya yake yi. Malamin nan da aka ce ya faɗa ka ƙarya yake yi to. Wallahi abin sai ka ji to wannan na baka ɗaya kenan. Na baka ɗaya kenan, ku ɗan bari mu ɗan ƙarasa shi ya faɗi malamin. Eh, malamin da ya ce wai wani malami, wai wani ya ce masa wai wani malami ya faɗi. Su illarsu da makarin nan, eh, wai wani malami ya faɗi wai su illarsu.
Malami ya ce masa. Wani malami ya ce masa. Wallahi matsalar su da makarin nan sun kasa kama shi har yanzu inda za su kashe. Sun kasa kama shi a makasa. Duk inda suke kama sai sun kama sai su ga wajen ba makasa ba ne. To ni ma ba na faɗa ba, na ce inuwan mu ne ake. Na ce wallahi sun kasa kama shi a makasa. Wallahi haka ya gaya mun bai fi sati 2 ba yanzu.
Zan ƙara saka. Wannan na ɗaya kenan. Shi ma wannan waiwaye zan ma. Duk da yake ɗalibinka na gabanka ya zo gabana, Baharul Huda, na biya masa karatu, fek ɗin karatun da ka bashi, wallahi ya zo gabana a nan Facebook. Baharul Huda dai da ka sani ya zo da wannan fek na karatun da ya ɗauka a wajenka, wallahi da ya zo gabana na titsiye shi, na bi shi sau da ƙafa, wallahi sai da ya janye wannan gurɓataccen karatun da ya samu a gabanka, wallahi. Kuma zan danna ka za ka faɗe shi, kuma babu shi, babu shi, kuma ka ce akwai shi. Shi ma ka ruɗar da shi ya zo gabana na bi shi gaba-gaba, wallahi sai da ya janye wannan gurɓataccen karatun da ka bashi. Kuma asali a wajen ka ya samu, zan danna ka za ka faɗi. Shi yasa da kace ai eh uwa wai wani malami ya ce kawai ni abun wallahi dariya ya bani, wallahi dariya ya bani, wallahi dariya na ji. Saboda ai wannan abin ha tsaya dai ka faɗi ai karatun dai kowa ya ji. Ku tsaya nan ya faɗi, ku tsaya nan ya faɗi karatun.
Sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda baya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba.
Ba wannan ba ne.
Zuciyanka kayi kan wasu ne in ka ce baka yadda.
Ɗan yaƙuri, ba wannan ba ne, ba wannan ba ne, na Malam Albani ne. Yace Malam Albani ya ce wai ba salatul Ibrahimiyya ne yafi ba, Imam Nasiruddin Albani, amma zan tsallake shi kafin na tashi zan nemo wancan. Yace Imam Nasiruddin Albani ya ce wai ba salatul Ibrahimiyya shi yafi ba, kuma wallahi ba inda ya faɗa haka, sai ma saɓanin haka. Kuma a cikin sifatu salatin nabi ba wannan karatun. Da Allah akwai makasa, mu dai ɗaliban ilimi ko a jami'a, kaga isnadul qawli ila ghairi qa'ilihi jarima ce babba cikin jarabawa. Ko zance mai kyau ne amma ka jingina shi ga wanda ba shi ya faɗi ba, kaga akwai cin amanar ilimi. Kuma wallahi mutum ya faɗi ba abin da yake ci sai zero. Wani ya faɗi wani abu ka jingina wa wani. Isnadul qawli ila ghairi qa'ilihi khiyana ce ilmiya, wanda wallahi gwara ka abbara kuskure a gane maganar da kake so ka faɗi, amma ka yi kuskure cikin ta'abir, ka jingina wa malamin da shi ya faɗi wannan magana, ka ɗan samu maki. Amma da za ka kawo magana mai kyau da ta'abiri mai kyau ga wanda ya faɗe ta sai ka jingina wa wani, to la ka kwaɓa, ka kwaɓa a ilmance. Kace Nasiruddin Al-Albani ya ce wai ba salatul Ibrahimiya shi ya fi falala ba, wallahi ƙarya ne, ba inda ya faɗi wannan abin. Baharul Huda ɗalibinka da yake zama a gabanka, a sauwun gaba, a kusa da kai, a layinka, ina ganin daga shi sai wani shine na uku, haka yake da kai. Ya zo gabana da wannan gurɓataccen karatun, wallahi da na tusa shi a gaba sai da ya janye, sai da ya san fake ka bashi. To da Allah akwai makasa da ta wuce irin wannan, dan Allah. Shi yasa nace illa shi ne da a ce kuna da kunya yanda muke da kunya ko Wallahi da in kuka zo kuka wani abin a gobe ba za ku sa kyamara ba. Saboda an ga tsirarar ku, amma a gobe sai kun ƙara fitowa. Saboda waɗanda suke bin ku gauga'u ne, jahilai ne, ba karatu suke ba. Allah ya sa mu dace. Mu je ƙara zuwa. Zan sa muku wancan kafin in tashi na wannan. Amma mu je ka ƙara faɗin wani. Eh, tsaya mu je ka ƙara faɗin wani, ina zuwa. Ku yi haƙuri ya ƙara faɗin wani. Wannan fa duk an yi a baya fa. A yanzu kuma ina da wa'insu wallahi sababbi. Wayannan duk an yi a baya. Ina da wa'insu sababbi a yanzu haka, kuma zan ɗan yi ma. Eh, zan ɗan haska masu. Eh, zan ɗan haska masu. Wallahi abin ya bani dariya da ka faɗi. Wallahi ya ban dariya. Ku yi haƙuri da Allah, ina so ne na wannan. Ku yi haƙuri, tsaya na sa shi ta nan. Allah ya kyauta. Wallahi dariya ka ban. Wallahi. Dan Allah akwai makasa da ya wuce wannan ka ce duk duniya. Dan Allah. Kuma in nuna ma cikin littafin Shehu Ibrahim akwai makasa da ta wuce wannan. Ka ce duk duniya babu. In dai da a ce akwai kunya ma, ai bai kamata ma ka ƙara yin irin wannan ai maganar ba ma. Allah ya kyauta. Da na ƙara yi. Eh, kuɗin yaƙuri in yi wannan. Na sa shi ta nan. Allah ya kyauta.
Kuma in ka koma shi kan Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin sharhinsa na Fathul Bari ya kawo fuskokin duka da malamai suka tafi akan fahimtar man yara'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati. A ƙarshe ya kawo fahimtar cewa lallai a duniya ake nufin ganin, kuma ya kawo masu inkarin wannan fahimtar, kuma ya kore ba ta yi raddi akan dukkan wannan inkarin nasu, kuma ya kawo kissan waɗanda suka tabbatar sun gani a cikin a'imma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi abin ko abin akwai ban dariya, akwai ban takaici kuma. To ga Fathul Bari a gaban mu. Eh, kai, ina da
To Al-Hafiz Ibn Hajar.
Nan ma tsaya ku ji abin da ya ce. Cai Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, in ji Prof Ibrahim Makari, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya tabbatar da ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Ya kawo zantukan waɗanda suka ce ba a ganin sa ƙuru-ƙuru, ya yi raddi ga zantukansu, kuma a ƙarshe ya tabbatar da ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Wallahi babu wajen. Wallahi cikin Fathul Bari babu wajen. Da Allah akwai makasa. Ka zo ka ce ga abu mai shi ya faɗi cikin littafi, a duba kuma babu abin nan. Dan Allah akwai wata makasa da ta wuce wannan? Wanda a ilimi wannan ha'inci ne, khiyana ne ilmiya. Ka hango wani babban malami ka jingina masa saɓanin abin da yake kai. Kuma Ibn Hajar ba shi da fahimtar ana ganin manzo Allah ƙuru-ƙuru, wallahi babu, kuma ba inda ya tabbatar ana ganin manzo Allah ƙuru-ƙuru.
Shin abin da duka da malamai suka tafi akan fahimtar man yara'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati, a ƙarshe ya kawo fahimtar cewa lallai a duniya ake nufin ganin, kuma ya kawo masu inkarin wannan fahimtar, kuma ya kore ba ta yi raddi akan dukkan wannan inkarin nasu, kuma ya kawo kissan waɗanda suka tabbatar sun gani a cikin a'imma.
Wannan karatun shi ma babu shi cikin Fathul Bari. Wala babu shi.
Babu shi cikin Fathul Bari, babu shi. Ga babin da ya kawo hadisin wanda asalinsa yana cikin Sahih Bukhari ne. Gashi: man ra'ani fil manami fasirani fil yaqazati wala yatamassalu ash-shaytanu bi. Qala Abu Abdullah, qala Ibn Sirin, idza ra'ahu fi suratihi. Yace wa ja'a fi Sahih Muslim anna Aba Hurairah kaza ya kawo. Ga hadisin: man ra'ani fil manami fasirani fil yaqazati aw laka anna ma ra'ani fil yaqaza, riwayar Muslim kenan, wala yatamassalu shaytanu bi. To al-Imam Ibn Hajar da ya kawo wannan, ya kawo wata ruwayan ta Bukhari, ya kawo ta Muslim, sai ce zada Muslim min hazal wajhi aw faka anna ma ra'ani fil yaqaza. Sai ce haka za bi shakki. Yace wa waqa inda al-Isma'ili fi tariq al-madhkura faqad ra'ani fil yaqaza badala qawlihi fasirani fil yaqaza. Wa misluhu fi hadith Ibn Mas'ud inda Ibn Majah wa sahu Tirmidhi wa Abu Awana. Wa waqa inda Ibn Majah min hadith Abi Juhaifa faka anna ma ra'ani fil yaqaza. Yace fa hadhi salasatu alfazin: fasirani fil yaqaza, faka anna ma ra'ani fil yaqaza, faqad ra'ani fil yaqaza. Yace wa jillu ahadith al babi kasalisa illa qawluhu fil yaqaza. Da ya gama ya ci gaba da bayani, ya kawo, ya ce wani qila an jama'atin min as-salihina annahum ra'aw nabi sallama fil manami thumma ra'aw ba'da zalika fil yaqaza wa sa'alu an ashiya'a kanu mina mutakhawwifina fa arshadahum ila tafrijiha fajala amru kazalika. قلت وهذا مشكل جدا، لو حمل على ظاهره لكان هؤلاء صحابة ولا أمكن بقاء الصحبة إلى يوم القيامة. Yace wa yu'akkiru alayya anna jam'an jamman ra'awhu fil manami thumma lam yadhkur wahidun minhum annahu ra'ahu fil yaqza wa khabaru sadiq la yatakhallaf. Duk cikin Fathul Bari ba wannan maganar. Da Allah akwai jin kunya da ya wuce wannan? Dan Allah, ka laƙanawa babban malami saɓanin abin da yake kai, ka ce ya kawo ya yi raddi ma ga abin da shi fahimtarsa ne. Da ya kawo kissar waɗanda ma suka ce sun gan shi ɗin, ya ce qultu, Ibn Hajar ya ce na ce wa haza mushkilun jiddan. Ya ce wannan yana da rikitarwa matuƙa a ce an ga manzo Allah ƙuru-ƙuru. Ibn Hajar fa, wanda shi Prof Ibrahim Makari ya ce ya kawo ya tabbatar ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Ya ce walau humila ala zahirihi, da ma za a ɗau wannan cewa an ga manzon Allah ƙuru-ƙuru a farke akan zahirinsa, ya ce lakana ha'ula'i sahabatan, to da wanda suka ga manzo Allah ƙuru-ƙuru su Shehu Tijjani sun zama sahabbai kenan. Yace wala amkana baqa'u suhbati ila yawmil qiyama. Yace kai da har ranar tashin alkiyama ana samun sahabban manzon Allah tunda ana ganin sa ƙuru-ƙuru. Ibn Hajar fa ya faɗi wannan. Yanzu dan Allah akwai makasa da ta wuce wannan? Dan Allah. Yace wa yu'akkiru alayhi anna jam'an jamman ra'aw fil manami thumma lam yadhkur wahid minhum annahu ra'aw fil yaqaza wa khabar as-sadiq la yatakhallaf. Yace jama'a da yawa ma sun ga Annabi sallama a mafarki, ya ce kuma duk cikin su ba wanda ya taba cewa bayan ya gan shi a mafarki ya gan shi kuru-kuru. Yace wa khabaru sadiq la yatakhallaf, labarin mai gaskiya baya canjawa. Annabi Muhammad in ya faɗi abu wallahi sai ya faru. Dan Allah akwai jin kunya da ya wuce wannan? Dan Allah wai ka ce wai wani malami, to malamin ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. In kuma ba ƙarya yake ba, ya zo ya ba mu amsa. Wannan ba makama ba ce, ba makasa ba ce wannan, ya zo ya ba mu amsa. Ballantana ma ba wani ma malami. Wani malami ne, wani malami ne zai faɗi haka? To tsaya ka ga da ya gama Ibn Hajar abin da ya ce, da ya gama ya kawo duk, sai ya ce wal hasilu min al ajibati sittatun. Ya ce abin da za a samu na amsoshi da za a bayar in ka abin da ya kai su suka tabbatar da ganin manzon Allah ƙuruƙuru, wallahi karya ka'ida ilimi suka yi, karya ka'ida ilimi suka yi, hanyar jahilai suka bi.
Da 'yan son zuciya. Shi yasa suka tabbatar da ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, saboda a ƙa'ida baka zuwa cikin babi ka ɗauko hadisi ɗaya ka ce da shi kai imani. Yanda malama suke yi, sai sun yi jam'u a tarafil adilla, sai sun yi jam'u a hadisil bab, sai sun tattaro hadisin babun duka, sun tattaro sauran ƴan uwan, saboda zancen manzon Allah, kamar yanda Imam Ahmad ya faɗi, ya ce hadisi shashinsa yana fassara shashi, saboda akwai tafsirul hadisi bil hadisi. Haka malaman hadisi suka ce. Wani malamin ya ce ba a fahimtar hadisi sai an rubuta shi ta fuska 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 100. Wani ya ce sai, amma su saboda son zuciya sai suka ɗauɗai. Kaga ya shiga cikin faɗin Allah, afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd kenan. Kun yi imani da wancan, kun kafirce wa wayancan kenan. Sai da suka bi hanya ta jahilci, wallahi ta san zuciya, sannan suka tabbatar a ilmance ana ganin manzo Allah ƙuruƙuru, wallahi. Amma ba hanyar ilimi suka bi ba. Kuma ya zo ya zauna ya ce wai Ibn Hajar a cikin Fathul Bari wai ya tabbatar da ana ganin manzon Allah ƙuruƙuru, wallahi babu wajen. Wai ya kawo waɗanda suka ce ba ma a ganin sa ƙuruƙuru, wai ya musu raddi, wai ya kore, kuma a ƙarshe ya tabbatar wallahi babu wajen, wallahi babu wajen. Kamar yanda can kace duk duniya babu wanda ya lissafa tawaga tawaga 72 ya ce ɗan wuta ne, kamar yadda manzo Allah ya faɗi, kace duk duniya kana tahaddi, sai gashi an kama cikin littafin Shehu Ibrahim. Kana duk duniya babu, gashi kuma cikin littafin Shehu Ibrahim. Ta Allah akwai abun kunya da ya wuce wannan, dan Allah. Sannan yanzu ka ce Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya tabbatar ana ganin manzo Allah ƙuru-ƙuru, ya ma kawo zancen waɗanda suka ce ba a ganin sa, wayye musu raddi, wallahi shi ma ba wajen. Gashi kuma muna karantawa babu. In kuma akwai, da Allah wani ya bugo ya ɗauko Fathul Bari nasa mu ya nuna mana wajen mu, babu. Da ya ma gama ya ce wal hasilu min al ajubati sittatun, ya ce in ka tattara dukkanin ahadisul bab ɗin, ya ce abin da zaka samu na amsoshi, ya ce ga sunan guda shida ne. Yace ahaduha, na ɗaya daga cikin guda shidan, annahu ala tashbihi wat tamsili, cewa manzon Allah kamantawa yake, misaltawa yake. Wato in ka gan shi a cikin bacci kamar kamantawa yake, kamar a farke ka bashi wannan ka gan shi. In ka gan shi a cikin mafarki kamar a farke ka gan shi. Yace abin da manzon Allah yake nufi kenan in ka tattaro hadisin duka. Sannan kuma wannan ne yake kan dalilin ilimi. Sai ya ce wa dalla alaihi qawluhu fi riwayati al-ukhra, ya ce wani hadisin faɗin manzon Allah yayi nuni akan wannan cikin wata ruwaya daban, faka annama ra'ani fil yaqaza. Kaga akwai ruwayar man ra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqaza. To wannan ta fassara man ra'ani fil manami fasirani fil yaqaza. Yace kuma wannan shine annahu ala tashbihi wat tamsil, kuma wannan shine fahimtar Ibn Hajar. Yace saniha, nabi daga cikin amsoshin, anna ma'anaha sayra fil yaqazati ta'wilaha bi tariqil haqiqati aw at-ta'biri, da sannan zai ga tawilin wannan mafarkin nasa ƙuru-ƙuru ta hanyar haƙiƙa ko kuma ta'abir. Yace salisuha, na uku, ya ce annahu khasun bi ahli asrihi mimman amana bihi qabla an yarahu. Zuwa ƙarshe ya ce wannan ya keɓanci waɗanda suke zamanin sa ne, mutum yayi imani da shi ko a cikin karkara bai gan shi ba, sa'an nan kuma ya zo ya gan shi a farke ƙuru-ƙuru in yayi mafarki da shi sanda yana can kenan ƙauye. Na huɗu ya ce rabi'uha annahu sayarahu annahu yarahu fil mir'ati allati kanat lahu in amkanahu zalika. Yace wa hadha min ab'adil mahamil. Yace zai ga manzon Allah a mudubi. Yace wa haza, wannan cewa ai mafarki da manzon Allah a zo a gan shi A jikin madubi, wata ruwaya ce da bata inganta ba. Ko Ummu Salama suka ce, ɗaya dai daga cikin matan manzon Allah, wai ko Abdullahi dan Abbas ko wane ne ya gan shi a mafarki, wai da ya zo wai sai ta ɗauko masa wai ɗan madubi, wai sai ga manzon Allah a ciki, wai bai ga fuskarsa ba. Ibn Hajar ya ce wa haza min ab'adil mahamil, wannan yana daga cikin mafi nisan abin da hadisin zai iya ɗauka a ga manzon Allah a cikin madubi ba, yana daga cikin mafi nisa. Haba Prof Ibrahim Makari. Yace khamisu ha, na biyar, annahu yarahu yawm alqiyamati bi mazid khususiyatin la mutlaqa man yarahu hina idhin mimman lam yarahu fil manami. Yace ranar alkiyama ne zai ga manzon Allah wani gani daban da daɗin wata khususiyya, ba ma a nan ba ne, ranar alkiyama ne. Wa'ansu suka ce ga ta Shehu Tijjani ita ce ta ƙarshe. Sadisuha, Ibn Hajar ya ce na shidan abin da aka faɗi in ka tattaro hadisan duka, ya ce annahu yarahu fi dunya haqiqatan wa yukhatibuhu, wai zai ga manzon Allah a duniya ƙuruƙuru, manzon Allah yayi magana da shi. Sai Ibn Hajar ya ce wa fihi ma taqaddama min al-ishkali, ya ce a cikin wannan akwai abin da ya gabata na iskali, na rikitarwa, mutashabih ne, mushkil ne, shine kuke ɗauka kuke imani da shi. Kaga wa amman lazina fi qulubihim zaygun kenan, fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wilihi kenan. Nan ne mutashabi shi kuke bibiya, kuke tabbatarwa ana ganin manzon Allah. Yanzu dan girman zatin Allah akwai makasa da ta wuce wannan? Dan Allah, kana professor, dan Allah ka zo ka ce ga abin da Ibn Hajar yayi kuma a duba babu. Kaga wannan a ilimi ha'inci ne. To wai amma yanzu ce ake wai ai wani malami ya ce wai suna so su kama shi a makasa. Wannan duk karatun baya ne. Karatu na uku wanda nace zan nemo shi saboda ina so na ƙara masa wani sabo. Ina so na ƙara masa wani sabo. Na ukun shine ya ce wai Nasiruddin Al-Albani ya ce ba salatul Ibrahimiyya ne yafi ba a cikin sifatu salatin nabi. Ga sifatu salatin nabi, wallahi ba wajen. Na rantse da Allah ba wajen. Wallahi Nasiruddin Al-Albani bai faɗa haka ba, wallahi ba wajen. Yanzu mu ban ma abubuwa guda uku ma. Mu ban ma uku. Ka ce duk duniya babu wanda ya lissafa 72 ya ce ‘yan wuta ne, tawaga ɗaya ce ‘yar aljanna. Ka ce duk duniya babu. A ƙarƙashin hadisin cewa al'umma za su kasu 73 duk suna wuta sai dai guda ɗaya. Ka ce duk duniya, Prof Ibrahim Makari, ka ce duk duniya ba wanda ya kawo 72 ya lissafa da kaza da kaza da kaza ya ce suna wuta. Ka ce duk duniya babu. Sai gashi cikin littafin Shehu Ibrahim Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abil Abbasi, kace duk duniya. Da Allah akwai wata makasa a ilimi da ta wuce wannan? Dan Allah. Sannan yanzu ka zo ka ce Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya tabbatar da ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, ya kawo ma waɗanda suka yi inkarin ba a ganin sa ƙuru-ƙuru, kace ya musu raddi, kace ya kore maganar su, kace ya tabbatar da ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Wallahi shi ma babu wajen. Dan Allah akwai makasa da ta wuce wannan? Dan Allah. Sannan ka ce Nasiruddin Albani ya ce ba salatul Ibrahimiya ne yafi ba. Kuma wallahi ba inda ai ya faɗi wannan magana. Nace Baharul Huda ɗalibinka ya taɓa zuwa gabana, da ka bashi wannan gurɓataccen karatun, wallahi da na tusa shi sai da ya janye.
Kuma wallahi da kai ma in ka zo gabana, wallahi sai ka janye wannan magana. Ba inda Nasiruddin Albani ya faɗi wannan abu, kishiyar abin ma da ya faɗi ne. Yanda kaiwa Ibn Hajar haka kaiwa Nasiruddin Albani. Kace ya faɗi bai faɗi ba. Can ma Ibn Hajar kace ya tabbatar ana ganin manzo Allah ƙuru-ƙuru, yayi raddi ga waɗanda suka ce ba a ganin sa. Kace ya kore maganar su, ya tabbatar. To wallahi shi ma ba haka ba ne. Kuma ga Fathul Bari mun karanta. Can ma Nasiruddin Albani ka ce ya ce ba salatul Ibrahimiyya ne yafi ba. Wallahi shi ma ba inda ai ya faɗi. Kishiyar wannan ne, kamar yadda Ibn Hajar kishiyar wannan ka jingina masa. To wai yanzu prof shi da yake da irin waɗannan, ina da su da yawa wallahi, sai in kama 100. Amma wai yanzu shi ya sa kyamara, wai wani malami ya ce wai illarsu da prof, wai in suka so su kama shi wai ba a kama shi a makasa. To malamin ƙarya yake yi, ballantana ma ba ma malamin ma da zai faɗi. Shi wannan ƙarya yayi ma dan ya samu shiga ne, ƙarya yayi wa wani malami dan ya samu shiga a wajenka, kai kuma ka ji daɗi ya zo ma da ƙarya. Ba zan ban muku karatun da yawa ba, kun ga, amma wallahi wallahi summa tallahi, tsaya ka gani. Kaga na tattara ai littattafai, ka gan su nan? Kaga na tattara ai littattafan ku, ka gan su ko? Ka gan su ko? Kaga na tattara ai littattafan ku ko? Ka gan su ko? Wallahi summa tallahi, da wani da wa'ansu sababbin abubuwan ma zan haska ma, amma yanzu na bakka da guda uku. Wannan duk makasa ne, guda uku kawai. Kuma zan zo za mu ci gaba da yi. Kai, Allah ya kyauta. Wallahi abin akwai ban dariya. Allah ya sa mu dace. Tsayin sa number waya. Allah ya kyauta, saboda kada karatun ya tsawo. Allah kai mu ko zuwa gobe ne ko wannan. Za mu zo. Sai na yi ma tilka asharatun kamila, wanda duk makasa ne babu wajen kai kake zuwa ka faɗi. Sai na yi ma tilka asharatun kamila. Kai. Wallahi ba ko wallahi da na ji sai da dai dariya, nace a wai wani malami ya faɗi. Allah ya kyauta to. Kun ji to? Za mu sa number waya. Allah ya kyauta to. Kai yayi yawa ne. Amma tunda ka ce haka shikenan, ba matsala, za mu gani. Kaga wannan abubuwa guda uku ne duk ba su. Kuma duk makasa ne. Wallahi ya ishi abun kunya. Prof maƙaryaci, duk duniya, duk duniya fa ta mahaukaci, duk duniya babu wanda ya kawo 72 ya lissafo su da kaza da kaza da kaza da kaza, ya ce duk suna wuta, duk duniya babu. Yace kuma ga ɗayan su ne ƴan aljanna, ya ce duk duniya babu. Wallahi makasa ne, abun kunya ne, kuma a samu abin mahaska ma cikin littafin Shehu Ibrahim. In ma da a wani wajen ne kai, ko a wani wajen ne akwai kunya. Ka zo ka ce duk duniya sannan a samu a wani waje. To amma ba a ko ina aka samu ba, a cikin gidanka. Na kusa da kai cikin gidanka. Kana duk duniya. Wai yanzu kuma kai kake ta wai wani ya ce ma, wani malami ya ce wai illar ka kai ana so a kama ka a makasa. Wai an kasa kama ka a makasa. Akwai makasa da tafi wannan? Ka zo ka ce duk duniya sannan a samu abu a gidanka? A ɗakin ka gashi kana duk duniya kuma. Da Allah akwai wata makasa da tafi wannan? Dan Allah. Wallahi kuna raina mabiyan ku hankali. Wallahi magana gaskiya, kuna raina wa mabiyan ku hankali wallahi duk duniya. Allah ya kyauta.
Sannan akwai makasa da ta wuce ka ce Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya tabbatar da ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, ya kawo ma magana waɗanda suka ce ba a ganinsa, ya yi raddi ga maganarsu, ya kore maganar, kuma daga ƙarshe ya tabbatar ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Kuma a duba wannan abin da ka faɗi shine kishiyar abin da Ibn Hajar yake faɗi. Da Allah akwai makasa da tafi wannan? Dan Allah, a cikin wannan fa akwai khiyana ilmiya fa, kuma isnadil qawli ila ghairi qa'ilihi babbar jarima ce a matafiya ta ilimi. Wallahi da ka faɗi magana mai kyau, ka zo da ta'abiri mai kyau, ka abbara da kyau, ka jingina wa wanda ba shi ya faɗi wannan magana ba, wallahi gwara ka yi ka zo da ibara mummuna, ka zo da rakaka a cikin ta'abirinka, sa'annan kuma ka jingina maganar zuwa ga wanda ya faɗe ta amma ka abbara ba daidai ba, wallahi ya fi sauƙi fiye da ka zo ka yi ibara mai kyau, magana mai kyau, sannan ka jingina wani, amma fa ka ce Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya kore waɗanda suka ce ba a ganin manzo Allah ƙuru-ƙuru, ya musu raddi kuma ya tabbatar ana ganin sa ƙuru-ƙuru. Dan Allah akwai makasa da yafi wannan? Dan Allah ku bani amsa ɗaliban ilimi, dan Allah akwai? Sa'annan ka zo ka ƙara cewa wai Imam Nasiruddin Albani ya ce wai ba salatul Ibrahimiyya shi yafi ba. Ga kuma cikin sifatu salatin nabi ba inda ya faɗi wannan maganar, kai raddi ma yi wa ma wannan maganar. A zo a duba a gaba haka ba. Nace Baharul Huda ɗalibinka ya zo min da wannan gurɓataccen karatun a nan Facebook, wallahi a nan muka ya zo min da wannan gurɓataccen karatu da ya samu a wajen ka na Nasiruddin Albani ya ce ba salatin Ibrahimiya ne fi ba. Wallahi da na sa shi a gaba sai da ya janye, wallahi. Ta Allah nan ba makasa ba ne, dan Allah wannan ba abun kunya ba ne. Akwai wa'insu, amma tunda ka yi haka ko ka ce haka, akwai malamin da ya ce ba a kama ka a makasa ko za mu gani to. Amma yanzu na baka guda uku, wayannan guda ukun a baya aka yi su, akwai su kuma da yawa na bayan wallahi. Sai in kama guda 20 duk makasa ne, babu kai ne ka faɗi. Guda 20 wallahi a baya sai in kama babu kai ne ka faɗi, ka ce an faɗi a wajen kuma babu. Amma yanzu na kama guda uku. Allah ya sa mu dace. Na ga wani yana kira. Wallahi abin ya bani dariya. Allah abin ya ban dariya wallahi. Ga wani nan yayi kira, tsaya mu ɗau number waya. Shikenan tunda ka ce haka za mu gani. Za mu gani tunda ka ce haka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Na'am, barka dai dan waya, gida ya ibada?
Lafiya Sheikh, ya ƙoƙari, ya yali?
Alhamdulillah, ya ibada?
Alhamdulillah Sheikh, ya ƙoƙari kuma?
To alhamdulillah.
To masha Allah. Malam, wato shi Makari dole ya faɗa haka, ya ce shi menene, wai shi inuwa ne ko inuwa menene, wato sarkin zilliya kenan.
Eh, inuwarsa ake gani.
Eh, mutanen shi yake ma haka. Fara mutanen shi yake ma haka, su ne sai yi musu magana sai su kasa gane abin da yake ni, ya sa su a cikin rudani. Amma ba wai da mutane yake ba, duk da dai na san yadda ya koro magana yana nufin ahlus sunna ne suka mishi wannan, suke wannan magana. To ba haka ba ne. Maka kai kanka ga ka san in ya ɗauko magana fa malam baya zuwa straight ba, sai dai ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan da can ya da abun kuma da ya zama ilimi, kamar da abun nan da ka abubuwa guda uku da ka saka ɗin nan, wanda ai mu mun ga karatun da ka tashi wannan baharu guda din canza. Na ga wannan program din da jimawa. Yawwa, to shi wato Makari dan zilliya ne, ba zai taɓa fitowa fili ya faɗa abu ba. Duk kuma abin da ya fito fili ya faɗa, Ɗaliban ilimi suka war gyara, zaka ga ko dai ya koma ya ƙara faɗan wata magana, ko kuma ya ƙi magana, ya sa mutanen shi a cikin ruɗani. Haka yake.
Ya ce Ku kun kasa kama shi a makasa.
Haka yake. Wallahi da mutanen ke jamala su ne ke buɗa.
Allah ya kyauta. To dai yanzu ga ai makasa guda uku.
Ai ya sani, ai ya san fa da wayannan karatu kai ba. Wallahi san da su. Sannan kuma me ma na wani an kasa kama shi a makasa, me sila yin wannan magana, sila yin wannan magana, wannan tambaya da ya ce wai masu kuɗi sun fushi, ya ba da akan wai dan mutum ya je auren menene shi ba na mutuwa ba. Akan wannan ne fa shi ta sa ta kawo ya zo yi wannan magana, saboda daga baya ai ya zo ya wani bayani kuma daban. To gan kar ake ganin ka, wallahi malam, duk abin da ya faɗa in na ilimi aka zo aka yi mishi ca, sai to yi wata dabara. To shi yana ganin wata dabaran da yayi bayan wannan magana ya sha, ai ba yi kuskure ne ka yi abu, akwai abu ne wanda akwai shi a cikin karatu, amma aka ce bai kamata ka fito fili ka faɗa shi abin da jama'a haka sai ka an tarke ka tambaya wannan sa. To ma abin an mishi tambaya can ya ba da ansa, me ya kama cikin duniya kuma?
Kai, Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace.
A sauƙi gode, Allah saka da.
Amin. Zan tashi fa. Zan tashi. Zan tashi jama'a, zan tashi. Zan tashi nace, zan tashi. Zan tashi jama'a, zan tashi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Anwar.
Akan wakan lawo.
Ya gida, ya ibada?
Ya haƙuri, ya jama'a?
To alhamdulillah.
To kaga Allah saka maka da alkhairi malam, Allah biya ka da gida aljanna.
Amin.
Allah ya fi iyayenka, Allah saka aljanna. Amin.
Allah ya muku haka malam.
A saka maka Allah, kaga kullum muna gaya muku mu ƴan Ghana mun doki makari makaryaci ne kawai. Amma kuma ya afuwa, na san kuna Najeriya ba za ku gaya mai wannan ba. Amma mu mun jima mun dogo da shi, ba jahili ne, ba talibin ilimi bane. Kawai ya ja wurje wurjen shi, shikenan aka kaddama shi ya zama malami. Zamani ya zo ya kai ana karatu kuma bai yi karatu ba. Akwai wanda ya bani labari yake gaya min kamar ya ce ai wannan malamin, ai wannan makarin a cikin manyan 'yan ɗariƙar Tijjaniya wanda yake ganin kamar baban shi mukaddami ne. Da yana cikin dalilin da ya sa ka ga ba sa karatu sai dai karatun ɗariƙar Tijjaniya. Ai shi makari da su wayannan three idiots in Bauchin dukkan su musamman su wurin karatu ne. Kawai dai riga ne, babban riga ne kawai da yake shi an ainihin introduce shi aka ba gwamnati, aka ayyana shi shugaban masallacin Abuja. Amma yanzu da yake kaga masalan da ka karanta ga bai da mamaki bai zamna ya karanta masalan keke da keke ba. Ya fahimci menene Ibnu Hajar ke magana kai. Su idan mutum ya kawo magana, idan malami ya kawo magana cikin littafi, ba sa zuwan ya korewa yayi ko tabbatarwa yayi. Kawai suna tabbatar da shi ne tunda ka kawo shi kenan kawai.
Allah ya kyauta.
To wayannan kaga abin da suke ci kenan. So shi ɗaliban ilimi ire-ire kuma Alkanawi, wallahi ya kata wannan mutumin abin da za ku sa mai birki shine karatu. Duk inda yake yana cikin addinin musulunci, a samu ɗaya daga cikin ku ya zo ya bayyana shi, ya saka shi.
Gaskiya.
In ba ka yana rudar da jahilai.
Gaskiya ne.
Kaga magana da ya batun ya ganin manzo Allah ya kaza danga, wallahi yanzu haka ko yan dariƙan da su suka tabbatar da tunda makariya faɗi shikenan. Za su dinga hayaniyar mutane kan social media. Ko ba san da je samu maganar shi ba. Da haka mu Ahlus sunna a Ghana, wallahi mun jima mun san makari makaryaci ne. Mun jima mun san makaryaci ne, sau shi baya buɗe ƙofar mara na ga shi Ahlus sunna ka gaisa shi ko ka tattauna da shi. Da haka wannan abin ya kamata malam ku dinga yi.
Lokaci lokaci kuna bai kuna aska shi har ran da Allah subhanahu wataala zai tona asirinsa. Amma sam sam wallahi bai kamata ce malumma ɗaliban ilimi na magana makari na magana ba, billahi lazim. Wallahi bai yi ba. Tona makan shashi nake kuma wannan ke baka cewa kaman ai yan dari ku mafi yawan su aksarin su ba su karanta littattafan shari'a ba, littattafan Tijjaniya suka karanta. Da haka maganganun da ke cikin littattafan shari'a ba san shi ba, sai za su dinga gaddama da ku. Ku kuma karanta littattafan shari'a, kun san me maluman shari'a suka fari, su kuma su karanta abin ba. Allah tabbatar da Allah tabbatar da alkhairi. Allah kara buɗe zuciyar mu, mu kara fahimtar sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma mala Allah biya ka, Allah biya ka, Allah biya ka, Allah biya ka, Allah biya ka da wannan karatu mai jama'a ku yi sharing wannan karatun. Allah biya ka malam, Allah biya ka malam, Allah biya ka malam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To yan uwa, zan tashi. Allah ya kyauta, to Allah ya sa mu dace.